Menene hukuncin aikin lauya wanda kullum goyon baya ƙarya, na'am, da irin wannan makamantan abubuwa? Mallam, shi wannan sana'ar haram ne?
Musulunci a wajen shari'a bai hana ka wakiltar da wani ya nemo maka haƙƙinka ko kuma ya defending ɗinka ba. Musulunci bai hana wannan ba. Lawyer an ɗauke shi daga wannan wuri. Sai dai lawyer musulmi dole ya yi defending ɗinka bisa gaskiyanka. Ba wai lawyer da zai ce maka gaya min laifin da ka yi, na san dai kai ne ka aikata laifi amma zan kuɓutar da kai. Wannan taimako ne a bisa laifi. Allah ko yana cewa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Saboda haka idan wato shari'a ta kama ka, ka karya doka, ana so a yi ma hukunci. Duk mutumin da ya tsaya yana hana zartar da wannan hukunci bayan ya iso wurin alkali, to mutumin nan yana jayayya da Allah da manzonsa ne, ba wai yana jayayya da wani mutum ba. Saboda haka loya musulmi dole ya san ka'idojin aikinsa. Ba a hana mishi ya zama wakilin wani mutum ya yi defending ɗinsa a kotu ba, amma ya wakilce shi akan gaskiya, ya yi defending ɗinsa kuma akan gaskiya, ba akan tozarta gaskiya ba, domin shari'ar musulunci duka Allah ya ajiye ta saboda tsare gaskiya da kuma adalci.
Na'am. To.